Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Shahararren malami kuma sananne, wato Kabiru Gombe, ya fito ya yi wata magana wacce ta shafi dukkanin wasu ɗaukakin mutanen da suke a cikin ƙasa ta Najeriya. Yayin da ake ganin cewa lallai babu shakka wannan maganganu nashi maganganu ne waɗanda ya yi kamar ba tare da ya tauna ba. To sai dai kuma daga wani ɓangaren mutane suke ganin cewa lallai babu shakka abin da Kabiru Gombe ya fito ya faɗa fa gaskiya ne. Tunda dai kamar yadda ya fito ya bayanin, idan dai har mutum zai tsaya ya duba da cewa lallai babu shakka rayuwa yanzu haka ma ta fi ta'allaka a nan kuma ta fi karkata a nan, to ba haramun ba ne. Kabiru Gombe ana tunanin dai wani ƙalubale ne da ya taso mai a wannan lokaci, duba da cewa wani malami wanda ake ganin cewa kamar shi ba aƙida su ɗaya ba, wannan yana ɓangaren Izala, wato shi Kabiru Gombe, shi kuma wancan yana ɓangaren Tijjaniya. Yayin da hakan ya kai ya kawo ga shi har malamin yake kalubalanta 'yan izalar da cewa su dukansu suna shiga siyasa ne a lokacin da suka ga dama, kuma haka zalika suna sa rigar 'yan siyasa su ɗin ma, kuma suna zuwa maula wajen 'yan siyasa. Yayin da wannan al'amari ya matuƙar ba da mamaki, haka zalika shi ma Kabiru Gomben hakan ya bashi mamaki, har ya fito yana irin wasu maganganu kamar ba malami ba, yayin da har yake haɗawa da zagi irin yanda mutane sauran gama gari suke yi waɗanda ba su haɗa jinsi da malinta ba ko kaɗan. Wannan abu ya ba wa mutane mamaki ƙwarai da gaske, yayin da har Kabiru Gomben ya fito yake kaɗa baki da cewa lalle babu shakka ba fa haramun ba ne dan mutum ya shiga siyasa, dan kana malami ka shiga siyasa wannan ba haramun ba ne, haka zalika addinin ka bai haramta ma wannan ba. Wannan ɗabi'a ce ta duk wani musulmi wanda idan dai har ka yarda da Allah subhanahu wata'ala, to ka yarda da wanda zai shugabance ka, tunda dai shi mulki siffa Allah ne. Idan dai ka fito ka zaɓi wanda kake so, wannan ba haramun ba ne. Haka zalika idan dai ka fito ka nuna cewa wallai wancan shine ya dace kuma ya cancanta, wannan ba wai yana nufin ka shiga siyasa ba, wannan yana nufin bayyana ra'ayi kenan. To wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da cewa shi yana malami kamata ya yi ya zama mai faɗan gaskiya a kowane ɓangaren. Amma in ya nuna wancan ya ce shine gwani kuma shine gwanin kowa, to babu shakka fa shi ma wancan ƙila yana da wani tabo babba wanda shi malamin bai sani ba, kuma su sauran talakawa sun sani, tunda ba komai mutum yake sani ba. Wa'annan maganganu da Kabiru Gomben ya yi, irin wa'annan maganganu su ma talakawa suke tambishi a kai. Lalle babu shakka idan dai har Kabiru Gomben ya ci gaba da irin wa'annan maganganu, to babu shakka su ma talakawa za su ci gaba da maganuwa. Ta wani ɓangaren talakawan na goyon bayan shi, ta wani ɓangaren kuma ba sa goyon bayan shi ko kaɗan a cikin wannan maudu'i nahi da ya ɗauko mai girma. Yayin da yake ganin cewa kamar siyasar ba wani abu bace a dangane da malami idan ya fito ya ci ga wanda yake so ɗin. To amma kuma su mutane suna ganin cewa idan ya nuna ga wanda yake so ɗin, to fa yana nufin cewa shi wannan wanda yake so ɗin fa yana nufin idan dai ya hau zai yi adalci. Adalci ƙwarai da gaske, zai kamanta irin mulkin da Allah subhanahu wata'ala yake so a yi ɗin. To idan kuma ya hausa aka samu saɓanin haka, to kaga kuma an samu matsala. A matsayinsa na malami ya yi nuni ga gwanin da za a zaɓa, to kaga kuma an zaɓe shi an zo ba a ji daidai ba. To irin wannan ne yasa mutane suke kakkaucewa daga ɓangaren siyasar kenan in dai malamai ne. Mutane suna cewa in dai malami na haƙiƙa ne kuma ka ansa sunanka malami, bai kamata a ce kana ɗaya daga cikin 'yan siyasa ba, ko kuma a ce mai zuwa gidan wani shahararren ɗan siyasa a matsayin kai ma ka zama irin yaron shi mai zuwa ya karɓi kuɗi. Kamar yadda na sani kuma kuka sani, duba da cewa maganar malamin ta yi trending wanda ya ƙalubalanci su Kabiru Gomben akan cewa suna layi gidan 'yan siyasa domin su ma su je su karɓi kasansu. To kamar irin wannan magana da na gaya muku ta zuwa gidan 'yan siyasar aje a karɓi kuɗi, shi ma fa haka ya zo ya yi wannan bayani. Haka zalika su kuma talakawa suke ganin cewa lallai babu shakka gaskiya ne, duk wani malamin izala za a gan ya faye cin son kuɗi. Haka zalika kuma ya faye neman kawai a san shi, kuma yana son a san shi ɗin, kuma yana so ya suna. Har ya kawo misalin Isa Pantami da kuma shi kan shi Kabiru Gomben, yayin da ya ambato su yake cewa 'yan izala ku ne waɗanda kuka fi zaƙewa, yanzu kuma ku ne waɗanda kuka fi shiga gwamnati, waɗanda kuma ake ta aikata waɗannan abubuwan da ku kuma kun ja bakin ku kun shiru. Ku kanku kun san cewa wannan gwamnati ana karɓa a jiki, kuma kuna daga ciki cikin gwamnatin wanda har shi Isa Pantami aka yi mai minista, kuma ministan ma babban minista. To idan dai har gaskiya gaskiya ce, ya fito ya riƙa faɗan gaskiyan mana a yanzu, yayin da da yake faɗan gaskiyar har da kuka, amma yanzu kuma ga baki ɗaya sanja irin nashi akalar tunanin. To wannan shine ya bawa Kabiru Gombe damar fitowa ya kare kansu, kuma har da zagin wancan malamin akan ganin cewa ya ci masa zarafi. Kuma hakan da ya ɗauko wannan hanya, hanya ce ba mai ɓullewa ba, tunda dai hanya ce ta ciwo mutane zarafi. To su kuma mutane su ma suka bayyana ra'ayoyinsu.
To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Za mu kawo muku ra'ayoyikan mutane a dangane da wannan lamari da yake faruwa. Shin Kabiru Gombe ne da gaskiya ko wancan malami ne da gaskiya?